To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Faransa, al'ummar duniya na jimamin hare-haren da ƙungiyar IS ta kai da ya hallaka mutane sama da 100 a Paris. West Bank, dakarun Isra'ila sun yi arangamar Palestinawa yayin da suka yi yunƙurin rusa gidan wani mutum da ake tsare a Galanda, lamarin da ya hallaka mutane biyu ya raunata uku. China, ana ci gaba da neman waɗanda suka tsira a zaizayar ƙasa da ta kashe mutane 25 a China, inda ƙasa ta rufe gidaje 30. Turkiya, shugabannin duniya sun yarda da ƙarfafa tsaro akan iyakoki, kana suka yi tsit yayin gudanar da taron manyan ƙasashe 20 domin waɗanda suka mutu a Paris. Brazil, dubban mutane sun yi halarci faretin Copacabana domin nuna alfahari ga al'ummar da ke luwaɗi. To jama'a, labarun duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.